A'a, babu komai baby. Za ka fita ka manta baka karya ba.
Ai ba na jin zan ci abincin, sai dai na je can ma in haɗa ko kuma in samu wani abin karya a ofis sai ne.
A'a, bari in ɗau flask ɗin in bi ka da shi mota.
Kar ki damu kanki. Kar ki damu kanki.
To baby, mu ji na raka ka.
To a'a, ki zaman ki. I'm in a hurry, zaman ki. Malam Haidar.
Jamila, ni fa gobe nake son tafiya Kano.
Shine baka tashi faɗa min ba sai yau bayan na faɗa maka tare za mu tafi?
To Jamila, dama ba shirye kike ba?
Ni dama a shirye nake, na riga na faɗa a gida cewa zan yi tafiya, zan je Kano. Yanzu kawai in za mu je kaya kawai zan je in ɗauko.
To abin da za a yi shi kawai ki yi ƙoƙari ki shirya goben kawai sai mu tafi, amma gaskiya ki shirya da wuri domin ba na son mu yi tafiyan dare.
To shikenan insha Allahu. Amma har yanzu kana nan akan bakarka cewa ba za ka faɗa Haidar cewa za mu shigo Kano ba?
Tun sanda na zo gidan nan nake nusantar da shi amma ya ƙi ya gane. Shi yasa na ɗaga masa murya ko zai gane.
Na san haka, dan ni kaina kullum ina ƙoƙarin in fahimtar da shi wannan. Kwata-kwata bai kamata a ce kin ɗaga masa murya ba. Idan kika yi haƙuri, kika lallaɓa shi, kika ba shi lokaci, wata rana zai juyo hankalinsa gare ki.
Babu wata mace da zai aura hankalinsa ya dawo gare ta. Zuciyarsa gabaki ɗaya ya tarkata ta ya bar wa tsohuwar matarsa.
Tabbas haka ne. Zuciyar Yaya Habib tana wajen Salma, wato tsohuwar matarsa. Amma idan kika yi haƙuri, tunda ta rasu ta bar duniya, za ki iya kwato wannan zuciyar tasa ta dawo gare ki.
In dai kana Kano dole kai sallah.
Masha Allah.
Amma ke yanzu ina zaki?
Ni daga nan gidan Sani fa zan wuce.
Ok, a Kwandila kenan?
Eh, Kwandila.
Ok.
Amma kana nufin anan zamu rabu yanzu?
Gaskiya anan zamu rabu. Ni yanzu zan yi ƙoƙari ne in je da gidan su Haidar. Tunda kin ga a can zan sauka.
To shikenan ba mu.
Amma kafin mu tafi ai za mu haɗu ko?
Eh, insha Allah za mu haɗu. Za mu ringa waya.
To shikenan. Mu je dai in nema miki adidi da sau.
Kanin miji,